SA Aminu Gurgu mai fulo ne ke ci gaba da cakumo kwalar gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin. Ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba, ga dai Aminu Gurgun.
Ba a taɓa wata gwamnati a jihar Kano, ko ta soja ko ta farar hula, wadda ba ta da blueprint irin wannan gwamnatin ta makafi da ba sa je ba sa gani ba. Abba, kun ɗauki dukiyoyin al'ummar jihar Kano kurusa. Mutane suna tar da Allah wadai a wannan gwamnatin taku. Ba ga ɗan fansho ba, ba ga ma'aikaci ba, ga ba al'ummar jihar Kano ba. Yau a ce Abba ma'aikaci a jihar Kano na kuka, yana tabayyana, yana buga kafa bakwai akan zaluncin da ake masa. Saboda haka intelligence report ina suka fitar da ƙididdiga, wani ma'aikacin ya rasa wata 3, wani ya rasa albashinsa wata 2, wani wata 1. Abba, wa yake zulma ka kake wannan ganganci? Saboda haka idan ka ɗauke shi ta bakin na Malam Ibrahim Shekarau, sakarci ba kai laifi ba. Abba, kai taka tsantsan irin wannan abin da ake maka. Kuma a nan ma'aikatan suka ce Allah jikan Malam Ibrahim Shekarau ba dan ya mutu ba, domin shine yake ba da Ramadan bonus da kuɗin rago, ya yanta ma'aikaci da kwamishinoni, kowa yana warkajami a ofis ɗinsa yana aiki, ya rubuta memo a bashi a ma approval. Amma Abba, a gwamnatin ka babu. Abba, kai ne a bara ka fitar da kuɗin ciyarwa saboda rashin ingancin abincin, ka ce nose duk inda nose take ta fito daga baki idiyar tana wajen. Saboda haka Abba, kun fitar da biliyan 8 domin a ci da mutane kullum 91,000. Saboda haka ƙididdiga mun yi intelligence report ɗina, duk filan na abinci ya tashi 3,139. Abba, ina so ka gama lafiya domin ba na son abin da zai shafi mutuncin kujerar nan taka. Saboda haka duk mutumin da zai zulma ka, ka yi abin da ba daidai ba, ya kamata ka kauce. Saboda wannan abin da taɓargaza da tir da ake wannan gwamnatin ba zai haifar muku da ɗa mai idanu ba. Saboda haka maslahar mutum a Najeriya da jihar Kano ita ce jam'iyyar PDP.